Shi wannan mutum Christopher Columbus da kuma yadda ya kawo wa duniya juyin juya hali a cikin wannan karni na 15. Na farko, island ya sha bamban da nahiya. Island da Hausa ake kira tsibiri, da Turanci a ce island. Ita kuma nahiya da Hausa a ce nahiya, a gefe daban, sannan kuma yana cikin ruwa, ko ta wace fuska in ka fito ruwa ya kewaye shi. Ita ma nahiyar akwai nahiyoyin da ko ta wace fuska in ka fito ruwa ya kewaye su. To amma abin da ya bambanta su da a kira su island shine girma da kuma yanayin tsirrai na ciki. Idan ka je island zaka iya ganin wannan tsibiri ne, ga wani tsibiri can, amma yanayin halittun da suke ciki sun sha bamban. Yanzu alal misali, manyan nahiyoyin nan, ai mafi kankantar su ita ce nahiyar Australia. Kamar kaga Turai ai nahiya ce karama, amma a jingine take da nahiyar Asia. Wani lokacin ma muka ga dama mukan haɗe su gaba ɗaya mu ce Afro-Eurasian landmass kenan, da Turai da Asiya da ita kanta Afirka a haɗe suke guri guda. To amma kaga ita Australia ita ce mafi ƙanƙanta wacce bata jingina da wata ba, sannan kuma a lokaci guda ma akan kira ta island, akan kira ta da tsibiri, akan kira ta da nahiya. So shi maganar Columbus, kafin wannan ƙarni na 15, ai kusan duka duniya ai an zaci iya wa'annan nahiyoyin guda uku. Dan ka koma baya ma, irin kamar taswirar duniya da aka zana, musamman su Girka da suka zana, ai za ka ga kusan sun tsuke duniyar ne a kewayen Mediterranean Sea da kuma ka tsallako zuwa Red Sea da wani sashe na Afirka wacce suka dinga kira Libya a wancan lokaci. Afirka wani yanki ne na iya arewacin Afirka kawai nan zanawa. Kawai a zatansu idan ka ƙara nausawa kayo kudu, kawai rayuwa ba za ta iya yiwuwa a gurin ba, saboda sun gama lissafinsu sun gano equator yana ta nan gurin, kuma a zatansu duk inda equator nan yake kawai ba za a iya rayuwa ba saboda tsabagen zafi, tunda ita rana tana zama overhead ne a saman equator zuwa Tropic of Cancer zuwa Tropic of Capricorn. Wasu layuka ne na imaginary lines wanda suke cikin lissafin layukan a nan rana take. Sannan kuma idan ka fita daga kewayen inda wayannan layuka parallel lines suke, ka ƙara nausawa, misali kai arewa, Turawan suna ga kuma in ka ƙara nutsawa can rayuwa kuma still ba za ta iya yiwuwa ba saboda tsabagen tsananin sanyi. So amma a ƙarni na 15 nan da Columbus nan ya tafiyan nan, ya gano cewa ai akwai ma wasu mutane da wasu nahiyoyi a wani gurin. Sai daga baya aka faɗaɗa, aka yi abin da ake kira age exploration. Wannan lokaci aka ma gano cewa bayan su wayannan tsibiran na Caribbean da wayannan tsibiran na West Indies, wanda ai ya ma kira su da Indies ne saboda ya zaci ya zo inda ake kira East Indies. So East Indies su ne tsibirai wayanda suke a kewayen China, ciki har da wasu sassa na tsibiran South East Asia. Daga baya kuma kawai sai aka ci gaba da kiransu ma ai kawai Indians, American Indians, Red Indians, Amerindians. Kawai sun samo sunansu ne ya zaci wa'ancan ya tarar. Saboda haka sai suka ci gaba da ansa suna. Har yanzu in aka ce Red Indians, American Indians, Amerindians, ana nufin asalin mutanen da aka je aka tarar a wannan sashe na duniya, wanda kuma daman su ma can asalin su shekaru 20,000 zuwa 40 da suka gabata mutane ne 'yan nahiyar mu daga nahiyar Asiya suka bi ta Rasha suka tsallaka ta Bering Bridge, wanda wannan gurin a wancan lokacin a baya a haɗe ma nahiyoyin suke, da ita American da Asian a haɗe. Ice Age na ƙarshe, tudun teku, level ɗin teku ya rising, kawai sai aka yi cutting, sai muka ci gaba da rayuwar mu. Mu nan ba mu san da su ba, su ma suka ci gaba da rayuwarsu ba su san da mu ba, har sai da Columbus ya je ya gano su, aka zo aka ma zagaye duniyar, aka yawo, aka gano duk sauran tsibiran. Turawa suka je suka mammallake su, suka kafa iko, wanda shine har zuwa yau yanzu kenan mun san duka duniya da tsibiranta da mutanen.
Yau wato shi kaga kamar wannan mai tambayar Taƙaice abin da yake daman tambaya, daga yaushe zuwa yaushe aka yi wannan tafiyar, kuma meye dalilin wannan tafiyar, kuma mutane nawa ne aka yi wannan tafiyar da su? Duk da a cikin bayanan da suka gabata duk an faɗa masa, amma a taƙaice ya kamata mai wannan tambaya ya sani cewa kamar yadda bayani ya gabata daga bakin Malam Nazifi, ba tafiya guda ɗaya Christopher Columbus ya yi ba daga Spain zuwa New World, ya tafiya guda huɗu. Wannan tafiya guda huɗu, ta farko ya yi ta ne a shekara ta 1492, ita ce tafiya ta farko da ya yi, wanda kuma kamar yadda bayani ya gabata ya yi ta ne da mutane guda 86 zuwa 89 mutanen da ya tafiyar nan da su, sannan kuma a jirage guda uku ya yi wannan tafiyar. Sannan kuma bayan shekara guda daga tafiya ta farko ya sake yin tafiya ta biyu. Ta biyu ya yi ta a shekara ta 1493. Shi kuma wannan tafiya ya yi ta ne a jirage 15 zuwa jirage 17, wanda kuma ya yi ta ne da mutane 1,200. Sannan sai tafiya ta uku ya yi ta ne shekara 5 bayan tafiya ta biyu. Wannan kuma tafiyar ya yi ta ne da muta a cikin shekarar 1498. Ita kuma ya yi ta ne a manyan jirage guda uku kawai, amma da mutane 226. Sai tafiya ta ƙarshe wacce ya yi ta a cikin shekara ta 1502, kaga shekara 4 kenan batun tafiya ta uku. Ita kuma ya yi ta ne a jirage manya-manya guda huɗu, sannan kuma da mutane 140 zuwa 147. To waɗannan su ne tafiyin da ya yi guda huɗu da kuma yawan mutane da ya yi tafiyan nan da su. Sannan kuma mai tambayar ya tambayi cewa meye dalilin wannan tafiyar, wanda kuma Malam Nazifi duk sun ba da bayanai. Wannan tafiyar ya yi su ne domin a gano hanya mafi sauƙi da za a tashi daga nahiyar Turai a tafi can nahiyar Asiya, musamman a je India da China, domin a kauce wa tafiya mai nisa a kan doron ƙasa. Ana neman hanya ta mafi sauƙi domin wacce za ta haɗa nahiyar Turai da nahiyar Asiya, musamman China. Kuma wannan abin da yasa suke so su gano wannan hanya mafi sauƙi shine kamar yadda bayanin nan da aka yi cewa suna ƙoƙarin haɓaka hanyar da za su sami wato ainihin kayan ƙanshi, spices, da kuma kayan suturu na silk, har da gishiri ma.